Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nijeriya, na muku gaisuwa da fata alheri. Alhamdulillahi rabbil alamin. To ina nema ga 'yan Nijar da Allah wannan bidiyon ai partage, ai liking din bidiyon nan. Hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa, ku kuma yana sa duka bidiyon da muka yi za ku saurin ganin shi. In ana like ana partage. To alhamdulillah, yau kuma gaskiya an ce waiwaye ado tahiya ne. Yau gaskiya CNSP saƙon 'yan ƙasa muka zo mu gaya muku. 'Yan ƙasa suna ba da saƙuƙuka a comment da yawa wanda tun ba mu gai dai ya kamata yau a ce mu gaya muku wannan saƙon. 'Yan ƙasa saƙon da suke ba zuwa ga gwamnatin CNSP shine na Kwaldef. Mun ji an yi canje-canjen hada shugaban Kwaldef, an ce an canza. To wannan alhamdulillahi da yake ba mu san bisa wace niyya kuka canza ba, amma ba nan na gizo ga saƙa ba. Inda gizo ke saƙa, wai ba wai shugaban Kwaldef a wani matsala ba, wannan dai ba mu san abin da ke tsakaninku ba. Amma mu abin da muke so, muna son a ce a bambanta mai laihi da marar laihi. Muna so in mutum ya yi laihi, ya kwashi dukiyar ƙasa ya taushe, ba a cewa a tuwa masa asiri. Jama'a, ba a cewa wanda ya saci moto, wanda wani yunwa ce ta saci swata, a kame shi a liƙe, a zo gaban kamera a aje shi, ai mai tambayoyi, ko kuma a gwado shi biza jikin shi gaban kamera, wanda yalla ma ai aka ba wani dan uwana shi dama yana iya zuwa ya biya abin da ya ci a sake shi. Takan ɗaura wata matsala ta sashi wannan swatar. Sai wanda ya ɗauki miliyariyoyi na ƙasa, wai sai a je a duka a ce mai yayi a hankali ya biya a hankali a hankali yanda zai biya a cikin lokaci. Wannan abun shi dai ne muke ganin erreur ne ga CNSP, erreur ne kuma ga ƙasa. Wannan in an yi haka nan an ƙara ma swata wani valeur ne, an ƙara ma ɓarayi wasu wani valeur ne. Kada a dibi cewa wai an ruwa masa asiri matsayin shi na ɗan ƙasa babban mutum. Babban mutum baya swata. Duk wani wanda an babban mutum aka kama shi da swata ya kare girman shi, shine kare girma ne, ba wai gwamnati kuku kada mai girma ba. Kowane ne a hiddo a yi jijen shi yanda ake jujen ɓarawan da ya swaci moto. Haka muke buƙata ga CNSP, haka muke so ga Kwaldaf. Kenan wannan ayar doka da ta ba da a ruhe mutum, a tuwa mai asiri yayi wannan abun, gaskiya wannan muna so a yi modification wannan ayar ta doka, a gyara ta don Allah, a gyara ta. Ya kamata kukan ganin 'yan ƙasa a saurare shi. In ka bincike ɗan ƙasa, lallai mun sani Kwaldaf ta yi aiki dan a tarihin duniya, tsakani a tarihin Niger ba mu taɓa ji an aza wata ƙungiya mai binciken masu laihi wadda ta amsa kuɗi ga 'yan ƙasa waɗanda sun ka kwashi kuɗin ƙasa, wadda ta amsa kuɗi kamar yadda Kwaldaf ta amso. Lallai a tarihin Niger ba mu da wannan, ba a taɓa aza wannan ƙungiyar ba. Kuma a hito a gaya ma 'yan ƙasa abin da an amso kamar yadda Kwaldaf ta yi. Amma har yanzu da sauran zomo kaba. Gaskiya magana shine, in an kai hakan ga, kar ku ɗan mani ana haɗa da swata, ana ƙara ma swata ƙaimi ne ko gobe. Kuma ba za a taɓa barin swata ba a Niger, ba za a taɓa ribda ciki da dukiyar 'yan ƙasa, ba za a taɓa bari ba. Kenan a bugi mai rai gawa ta ji, a bugi gawa mai rai ji tsoro. Waɗanda sun ga kaman na aka yi da su yanzu a tun da an riga an sa doka, amma abin da muke so in za a yi modifier, CNSP kuna iya sa lokaci da lokaci kaza zuwa lokaci kaza, duk wani wanda aka bi bashi na gwamnati wanda saci kuɗin dukiyar gwamnati, idan bai maida ba zuwa lokaci kaza, to gaskiya za a tsaye da shi kamar yadda 'yan ƙasa ke so a yi, za a yi mai shari'a yadda ta kamata, za a kashe shi gaban juge, a yi mai shari'a war ta kamata. Irin abubuwan da za a amshe ya nashi amshe, waɗanda za a komi a gaya mu duniya haka. Kenan idan lokacin ya kai baka biya ba, duk abin da faru gare ka kai na kaso. Tunda an riga ya zo wannan dokar ta zo, amma gaskiya ga gyaran huskar da muka so a yi ma wannan dokar. A tsaye da lokaci wanda za a yi, in wannan lokacin ya kai baka biya ba, za a mai da modifier, ga yadda aka yi modifier kuma ga yadda za ka biya kuɗin ƙasa. Gaban juju za a tsaida ka, ai ma shari'a yadda ta kamata. Amma a ce mutum ya saci miliyoyi na ƙasa, kuɗin ga da aka sata miliyar miliyar na ƙasa, wadda su da aka ana mana ta'addancin ga da aka yi. Su ne annan suna yi ma 'yan ta'adda biya, suna sai ma 'yan ta'adda kayayyaki, kuma ana komo ana yaƙan mu da kuɗin mu. Kenan gwamnatin Nijar ya kamata ku dibi wannan ayar dokar. A dibi wannan ayar dokar, 'yan ƙasa sun jima suna kuka akan wannan wurin. Kuma mun sani lallai tabba kun zo akan 'yan ƙasa. Kuma mun gani kuna yi akan 'yan ƙasa, tunda mun ga abubuwa da yawa kukan 'yan ƙasa kuna saurare, duk inda abu aka yi gayin shi lallai insha Allah kuna hitowa ku gyara. Amma ya kamata har yanzu CNSP da Kwaldaf a tsaya a diba a gani menene ya kamata a shahe 'yan ƙasa wa'annan hawaye, saboda tsakani da Allah, tsakani da Allah kun san swatar da aka yi a Niger, wallahi wani da aka kama ana tsaida bakin tele ana gayin ya swaci kaza, wallahi wani yunwa ta sashi, wani bai da halin da zai yi na dole sai yayi wannan. Ga waɗanda suka kasa suka yi swatan nan, wanda ya swaci miliyar miliyar na ƙasa ya je aje, su aka yi waɗannan talakawa ga wannan ɗabi'o'in. Kenan su ne adadi a hukunta yanda daidai da haiyar suka yi. Mun sani da cewa takan ɗaurowa yalla ko CNSP Ko akwai yanda daga cikin mukarraban CNSP waɗanda aka tsammani za a iya samu da wannan abin. To a ba da lokaci, a ba da lokaci. Ku ne a sama, wanda a saman iko yau shine adda yuka shi adda naman shi. Ku dibi yadda za ta hidda ku, ku yi mu dai a tabbatar da an ma 'yan ƙasa wanga kukan da suke kawowa gare mu, mu masu bidiyuka. Muna so a dai yadda za a yi a ce an shahe masu wannan hawayen. Gaskiyar magana shine, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Laraba 29 ga watan Janairu na shekara ta 2025. Shirin da a cikinsa za mu sake tunatar da ku cewa a ranar jiya Talata ne 28 ga watan na Janairu aka cika shekara ɗaya cif da ƙasashen nan na Nijar, Mali da Burkina Faso suka ɗau matakin fita kwata-kwata daga cikin ƙungiyar CEDEAO domin tafiyar da shagulgulan wannan cikon shekara ɗaya a ko'ina cikin ƙasashen guda uku. An shirya zanga-zanga ta lumana, an shirya tarurrukan gangami don tabbatar ma shugabannin waɗannan ƙasashen guda uku cikakken haɗin kai da goyon baya, musamman na al'ummomin su. Kuma nan gida Nijar, babban dandalin Place de la Concertation ne da ke harabar majalisar dokoki haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula suka zaɓa domin shirya babban taron gangamin, wanda ya samu halarta mayya-mayyan magabata na ƙasar na a sahun gaba mambobin majalisar koli ta CNSP, haka zalika da mambobin gwamnati. A cikin ƙasa baki ɗaya ma a jihohi an shirya ire-iren waɗannan mayya-mayyan tarurrukan ƙarƙashin jagorancin gwamnonin jihohin. Ga alal misali rahoton da wakiliyar ta jihar Dosso ta aiko mana dangane da irin yadda aka raya wannan rana.
Wannan babban taro mai mahimmanci ya samu shiryawa ne daga wannan babban ƙungiyar mai tallaba ma gwamnatin Nijar wanda ake ce ma M Sondu, tare da haɗin gwiwa da kungiyoyi daban-daban na jiha ta Doso, da ya samu goyon baya da magabata na jiha da sarakan gargajiya, wanda ya shahi wannan cikon shekara guda kenan da wannan hadadan ƙungiya ta wannan ƙasashen namu na yanki na Sahel wanda ake ce ma AES sun janye daga cikin ƙungiyar yawo. Da farin dai kafin a fara gudanar da wannan babban biki, an fara ne da fatiya na roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kare wannan ƙasashen namu kuma da kawo tabbatar da kwanciyar hankali. Sannan magajin bariki na Doso Ibrahim Musa Kure shi ya ɗauki bayani inda ya jinjina ya nuna jin daɗinsa da yanda wannan ƙasashen namu na AES suka mai da hankali kuma da manufar da suka sa gaba na kare wannan ƙasashen namu, kuma da ganin cewa alkawalin da al'ummar Doso suka ɗauka don tallaba ma wannan ƙasashe kuma da kawo nasu gudunmuwa a cikin gwagwarmaya da wannan ƙasashe suke yi. Mu tuna muku da cewa wakilai na ƙungiyar 'yan makaranta kuma da na matasa na jiha ta Doso su ma sun nuna jin daɗin su da ɗaukar alkawali na tallaba ma wannan ƙasashe a cikin kowane matakan da suka ɗauka don ganin cewa an kare wannan ƙasashen namu na AES. Babban jami'i na wannan ƙungiyar M Sosondu na jiha ta Doso ya bayyana da ma'anar da su kansu suka sa gaba a dangance da wannan kawo goyon baya ga wannan ƙasashen namu na AES. Sannan gwamnan jihar Dosso shi ma Colonel Major Alasan Bana ya ce alhamdulillahi wannan rana ce wanda take nuna farin ciki ga al'ummar ma ƙasar Nijar ma gaba ɗaya. Ya ce kuma da ganin cewa alhamdulillahi goyon baya da gwagwarmaya a cikin ganin cewa an samu ci gaba a cikin wannan ƙasar mu ta Nijar. Sannan ya yi kira zuwa ga duk lahirin 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya har ma da al'ummar jihar Dosso da cewa maza da mata, yara da tsaffi, kowanne ya kawo nashi gudunmuwa a cikin wannan kokowar da aka sa gaba don ganin cewa an yaƙi duk wani mai mugun nihi wanda zai tunkari wannan ƙasashe namu.
To daga Doson mu je Tilaberi, inda can ɗin ma dubun dubatar jama'a ne suka karɓa kiran da hukumomin yankin suka yi musu domin tabbatar da wannan fita da ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso suka yi daga cikin ƙungiyar da yawo. Ga rahoton da wakiliyarmu Sa'adatu Kelisi ta aiko daga can Tilaberi.
Wadda aka yi shi a cikin jihohi daban-daban cikin shekara ɗaya na ƙasa guda uku, ƙasar Mali da ƙasar Burkina da ƙasar Nijar, domin ƙasar Nijar ta hidda kanta daga harkar yawo. Dangance da wannan, ƙasar Mali da ƙasar Burkina su ma sun tashi da fifi inda suka gwada farin cikin nasu ba sa harka da ita yau. Wannan cikon shekara ɗaya AES da kowa sa a nan cikin ƙasar mu ta Nijar ƙoƙarin aikin da ake yi dangance da wannan, a yau da sahen nan Mutanen jihar Tilaberi sun huto da fifi domin su ba da girma zuwa ga wannan ranar, su gwada farin cikin nasu. Musamman nan gurin ma kungiyoyi daban-daban sun huto da gaugawa domin su ba wannan rana ƙarhi. A cikinsu akwai shugabannin ƙungiyar farar hula. Ga ƙarin bayani da suka yi muna kamar haka.
Farin ciki ne domin Allah ya nuna muna kasashenmu na Sahel sun bar sai da yawo, ko mu ce sai dai yawo. Wagga gwagwarmaya ta mu ce mu duka, musamman 'yan farar hula, muna jinjina ma shugabanninmu na ƙasashe uku. Sun zage damse, sun kace ci gaban al'ummar su ta yi musu goya ma Turawa baya domin su gallaza ma al'umma yau da shekaru aru-aru. Muna ƙara jinjina musu. Wanga samun inci ya kamata ya zama tarihi gare mu, domin ba a ba mu shi ba, mu munka kwato abinmu, incinmu.
Nan gudun ma gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, ya yi farin ciki sosai da hutowar 'yan jihar Tilaberi domin su ba da girma ga wannan sallah ta cikin shekara ɗaya ta AES. Kuma ƙoƙari ne duk wannan ci gaba da ƙungiya mai kare ƙasa da mutuncin ƙasa CNSP take yi a nan cikin ƙasar mu ta Nijar. Bayan wannan zamta, gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, ya yaba sosai da wannan tsari da kungiyoyi daban-daban na jihar Tilaberi suke nan suna yi. Yana ta fata Ubangijin Allah ya tabbatar da kwanciyar hankali, ya sa don zumunci ya shiga tsakanin 'yan jihar Tilaberi. Bayan wannan, kungiyoyi daban-daban na wannan jiha na Tilaberi sun kawo goyon bayan su zuwa ga AES.
Daga Tilaberi mu gangara, ko in ce mu isa jihar Damagaram, inda can ɗin ma dubun dubata jama'a ne suka karɓa kiran magabatan jihar, a sahun gaba sabon gwamna Mamman Sani Masallaci, domin tabbatar da wannan fita da ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso suka yi daga cikin ƙungiyar ta sai da yawo. Wannan ba ƙaramin mataki ba ne, zance ne da ya shiga tarihin waɗannan ƙasashe baki ɗayansu da ma tarihin Afirka ta Yamma, musamman abin da ya shafi rayuwar ƙungiyar ta sai da yawo. Kasu Muntari ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani.
Babu shakka wannan rana za ta kasance a rubuce cikin tarihi na zinariya, abin da ya shafi wato zancen tarihi ga baki ɗaya na wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Domin wannan rana ta 28 ga watan Janairu shekara ta 2025, babu shakka cikon shekara ɗaya kenan da wato ƙasashen nan namu na AES, ya zamanto wato Mali ce, Burkina Faso ce da kuma Jamhuriyar Nijar, suka huce daga wato wannan ƙungiya ta ECOWAS. Wannan kwa bayan ranar wato 23 ga watan Juli na shekara ta 2023, inda in kuna tune waɗannan wato ƙungiyoyi, ko in ce wannan babbar ƙungiya ta sai da yawo, wadda ba ta da wani aiki sai neman fitina a cikin ƙasar nan tamu da mai da sau baya cikin kokowar da ƙasashe ke yi domin samun ci gaba, ta saka ma ƙasar nan tamu wani ƙazamin takunkumi, haka da sauran waɗannan ƙasashe. A ganin su wannan zai kawo wani koma baya da mai da sau baya cikin harkoki na yau da kullum na al'ummar Jamhuriyar Nijar da waɗannan ƙasashe guda biyu. Amma an ce kana taka Allah na tashi. Da yake wakilan ƙasar nan tamu, shugabannin waɗannan ƙasashe guda uku, Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Nijar, manyan adilai ne, magabata ne waɗanda suka saka kishin ƙasarsu da wannan yanki na Sahel a sahun gaba, suka yi tsaye-tsayen daka tare da goyon bayan talakawan waɗannan ƙasashe gabaki ɗaya, aka kasance tamkar tsintsiya, aka yi Allah wadai da wannan takunkumi. Kuma da yake Allah mai jin roƙo ne, tutal mulki man tasha'u, ya kawo sabon arziki a cikin waɗannan ƙasashe, ya tallafa mana, jama'a suka yi jimiri ƙwarai da gaske, wanda ya sa yau ake murna ana rangada guda. Alhamdulillahi, al'ummar Damagaram ta tabbatar da haka, inda ƙwansu da kwalkwatarsu al'ummar Damagaram gabaki ɗaya su kasance a jiya tamkar wata rana ce wato ta sallah, suka fito gabaki ɗaya cikin kaɗe-kaɗe da rere da nuna murna ta gare domin kasancewa a wannan babban dandali na Tribune Officiel. Daga cikin wannan tururuwar al'umma akwai hukumomi na bariki da na gargajiya da dukkan waɗansu masu haɗa aji game da zancen wato ma'aikatu daban-daban da ƙungiyoyin ƙwadago da wakilai na ƙungiyoyin goyon baya ga magabatan ƙasar nan tamu, musamman ma majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, waɗanda gabaki ɗaya da ƙungiyoyin wato horar hula suka huto suka kasance wajen wannan gagarumin taron gangami mara misali da al'ummar Damagaram suka shirya. Alamar tabbatar da cewa jama'a na goyon bayan wannan magabata A sahun gaba, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar mu, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Saboda haka daga cikin waɗanda suka towa albarkacin bakinsu albarkacin wannan sabga akwai ƙungiyoyi daban-daban wato na hula hula. A sahun gaba, movement ɗin nan da ake kira da suna M62, wanda wakilinsu a nan cikin jihar Damagaram, waɗanda suna daga cikin waɗanda suka ƙirƙiro wannan husa'a ta shirya wannan sabga, Malam Rufai Ilyasu, ya tashi ya meke tsaye yawa Allah godiya, kuma ma dukkan shama godiya, ya bayyana dalla-dalla tarihin da za a riƙewa tun lokacin da wato sojojin ƙasar nan suka hau ragaman kan mulki a ƙasar nan, da irin nasarar da aka samu, da irin cakulkulan da aka gani. Duk da haka cikin kokowar mijirewa ta al'ummar ƙasar nan da kuma Allah Maɗaukakin sarki da ya taimaka, alhamdulillah yau ake rangada guda ana taɓi game da wato wannan magabata da kuma ci gaban da ƙasar Nijar ta samu. Daga nashi wajen, gwamnan jihar Damagaram Mamman Sani Masallaci ya nuna cewar bai san irin kalmomin da zai unhani da su ba domin ma jama'a murna da kuma godiya game da wannan tururuwar al'umma da su kasance. Kanal Mamman Sani Masallaci ya taɓo kaɗan daga cikin irin tarihin irin arkanan da al'umma suka yi ta gani tsawon shekaru fiye da 60 a ƙarƙashin mulkin kama karya na ƙasar Faransa. Sannan ya ma Allah godiya, ya ma magabatan ƙasar nan godiya game da irin wannan ɗanbun ƙoƙari da husa'a da suka samu don sake samun sabon lumhashi a nan cikin jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin inuwar wannan mulki na soja. Daga bisani sai da aka saurari jawabin barka da zuwa na karama dukkan waɗanda suka kasance wajen wannan sabga daga bakin wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram, Alhaji Isu Mamman, wanda ya ma jama'a godiya kuma ya ce babu shakka za su ci gaba da kawo tasu gudunmuwa insha Allah don samun ci gaba mai ɗorewa a cikin jihar nan da kuma ƙasar mu gabaki ɗaya. Mu sanar da ku a ƙarshe an kammala wato waɗannan shagugula tare da mawaƙa na gargajiya da na zamani waɗanda aka ba damar sheƙe ayarsu albarkacin wannan sabga da za ta shiga cikin tarihi na zaman rayuwar wannan jiha ta Damagaram da kuma al'umman ma Nijar gabaki ɗaya.
To a ci gaba da yi ma ƙasa addu'a da ake yi, magabata na gwamnatin na gargajiya na gundumar Doso sun zaɓi garin Kigudu Kwara domin shirya sabka ta Alƙur'ani mai tsarki da addu'o'i na roƙon Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Mu sake tuntuɓar wakiliyarmu ta jihar Dosso domin ƙarin bayani a cikin wannan rahoton ta aiko mana.
Babban masallaci da ke garin Cigudu Kwara. Cigudu Kwara yana da kilomita 35 da barikin Doso. Nan ne aka gudanar da wannan karatun Alkur'ani mai sarki tare da halartar al'umma da malamai masu dimbin yawa wanda suke cikin wannan bariki na Farrai. A lokacin da ake gudanar da wannan karatun Alkur'ani mai sarki, lalle wannan umarni ne daga shugaban kasa, musamman General de Brigade Abdurrahman Tchiani, na kira ga al'ummar Nijar gaba ɗaya da kowane lokaci ya kamata a kasance a cikin masallatayya a roki Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kawo kwanciyar hankali a cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar kuma da ƙasashen wanda suke cikin ƙungiyar wannan ta AES, ƙasar Nijar, ƙasar Burkina da ƙasar Mali. Ga dai bayani daga kantoma ta gundumar Doso, Madan Umma Tambari.
E, mu nan Kigudu Kwara ma'anarta ita ce sallah. Sallah nan kuma ma'anarta ita ce kira wa da shugaban ƙasa mai martaba General de Brigade Abdulrahman Tchiani yamma duka 'yan ƙasar Nijar cewa mu tashi mu ɗarma gindinmu, mu ɗarma ɗamara, biska zama bai sami mu bakwanci bai sami mu ba, tunda neman inci a yau sai ka dage. Akwai ƙasashe jiyawa da suke bayanmu, akwai kuma mutane ɗaya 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 wanda wasu 'yan cikinmu ne, wasu kuma 'yan ganga gare mu ne, wanda a yau ba su son ganin wagga tahiya wadda ƙasar Nijar ta sa gaba. Mu kuma insha Allahu da yarda Allah da jagorancin shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani, muna roƙon Allah ya sabkan mu da rahamashi a cikin Nijar. Kuma wanga yaƙi da muka sa gaba da mu da duka population kinmu ta Nijar, Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Allah sa mu cimma gurinmu.
Bayan bayani ta kantoma ta gundumar Doso, lalle shi ma Adamu Burema magatakarda ne daga ma'aikatar Merikin Farai, shi ma ya yi bayani a game da wannan karatun Alkur'ani.
Mayarkin Farrai Yahudi yake yana kawo gaisuwan shugabanninmu na kasanmu General Abdurrahman Tchiani da gaisuwan Premier Minister, yana gaida duka mutanen shak na komin na Farrai da wannan taron da an ka yi, ana roƙon Allah don abun da ake nan ga yi a hidda shi, kwanciyar hankali ya dawo cikin ƙasar.
Bayan duka wannan bayanai a garin Cigudu Kwara, Malamai da yara ƙanana da maza da mata duka sun yi bakin ƙoƙari na ganin cewa sun karanci wannan Alkur'ani mai sarki. An karanta shi sau 11 tare da hutuba da fatiya na roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kawo kwanci hankali cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar, kuma ya kare ƙasashen nan namu na AES kuma da sauran ƙasashen musulmi.
Mu karkare shirin da sanar da ku cewa shugabannin asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie a turance, na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga wajen jama'a 'yan ƙasa waɗanda suka amince su karɓa kiran hukumomin kolin ƙasar nan da suka buƙaci kowane ɗan Nijar iya gwargwado ya ba da abin da ya fi ƙarfi domin taimakawa a tattara waɗansu kuɗaɗen da za su taimaka domin tafiyar da wasu ayyukan ginin ƙasa. Ga ƙarin bayanin da wasunsu suka yi wa abokan aikin manema labarai bayan sun miƙa gudunmuwar tasu.
Afriplast Niger mun kawo gudunmawa 3,400,000.
Sunana Umar Sanda Idi, sarkin yaƙin Damagaram. Yau da sunan Fami Sultana da Damagaram mun kawo goyon bayanmu yau ga CNSP wanda yake jagorancin General da Brigade Abdurrahman Tchiani da shi da magoya bayan shi, mamba ne CNSP, da gwamnatin shi ƙarƙashin Alhaji Muhammad Lamine Zeine. Yau da sunan Sultan mun ka gudunmuwa wadda za ta taimaka wa Fond de Solidarité na taimakawa sojawanmu wanda suke ba da kansu, rayuwarsu dare da rana su ceto ƙasarmu. Shi ne muka ba da gudunmuwarmu. Lalle ba a ce mata kaɗan, amma za ta kawo na ta ita ma amfani cikin tahiyar 1,045,000. Wannan kamar hwari ne, kuma Allah ya da tahiya ta yi tahiya, kuma hallo za a sake ganin mu.
Ana ce mini don Ali Ibrahim Darezi, don ka shugaban ƙungiya ta masana akan abinci mai gina jiki. Mun zo mu ma mu kawo tamu gudunmowa. Son da ake dai mutum dai kaɗan ba da abun da gare ka. Ba dole ne ba sai mutum ka ba da da yawa, tunda mu abun da mun kawo jaka 50 ne. Mai jaka 50 ɗin nan, in Allah yarda muna so a ce sun kama ma gwamnati, sun ruhe musu wata kafa da ake nan ga abu.
Abdullahi Dali, ma'aikacin Sonichar ne. Don na zo neman lahiya nan likita, sai na ce ba zan tahiya ba sai na kawo gudunmawa ta ko mun kaɗan tun ta shika 5 bisa kan Fond de Solidarité na ayyuka wanda yake yi na ci gaban ƙasa, na tsaron ƙasa. Mun gani mu a aikace a jihar mu ta Agadas, saboda baka iya bulaguro daga Ciro zuwa Agadas ko kuma zuwa Arlit, kullum hankalinka da ɗarɗarɗar, an tare nan, an tare nan. Amma yanzu wannan tare-tare duka, alhamdulillah, sojawanmu sun tashi kai tsaye, sun yi tsaye. Kullum dai ka samu soja ga hanya, hankalinka kwance, ka yi bulaguronka hankalinka.
Sunana Omar Saidu Abdu. Ni ne ke da wanga kamfani na Hasken Yamai. Yanci Hasken Yamai kenan, tsafta gida, tsafta waje. Abin da samu kawo wanga gudunmawarmu ga CNSP saboda ci gaban ƙasa. In mun kalla sama hanyoyi, akwai inda ko ina akwai shara. Don mu muna kama mutane ta nunuwan kyauta, har da fane muna ba su kyauta, a rinka sa zuba shara ciki. Shine aikin mu. Don mun ga mairi wani bi aikin dole a kama mu juna don a samu a ci gaba. Mun ga aikin mairi take nan ga yi, muka duba mu ma muka hudo ga kamfanin namu na Hasken Yamai. Muna taimaka ma kamar meri, muna taimaka mutane saboda Yamai da Nijar gaba ɗayan mu mu samu mu ci gaba.
Arrondissement communal Niamey 5, ga muna mun zo wurin mu ga ambassadrice ta wannan lutte contre harkar na mata. Donc mu kawo musu contribution mu ta 1 million 794 200 francs da mun ka tattara don mu kawo taimakonmu ga wannan.
Muna gaida, muna ba president ƙarhi, ita ma ta zo ta samu wannan abu ya ci gaba.
Group ɗina Ami Leima Joba. Ina yi muku fatan alheri, na kawo gudunmawa na tahiya NSP. Ina yi muku fatan alheri, muna group ɗinmu na Akadi Day. Mun kawo jika 6 ta gudunmawa ƙasa.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da waɗannan bayanan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe Alhamis, inda bi iznillahi zan sake zo muku da wani sabon shirin.